Shekaru 5 rundunar G5 Sahel ta yi kenan na fafutukar haɗa kan dakarun ƙasashen tare da tallafin ƙasar Faransa da zammar fatattakar 'yan ta'adda a yankin. To sai dai mafarkin G5 Sahel ya gamu da cikas sakamakon ɓallar sabon ƙawancen ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suka kulla, inda suka sha alwashin aiki tare a wani mataki na a gudu tare a kuma tsira tare. Duk dai a wani matakin karya tasirin ƙasar Faransa a yankin. Usman Shehu Usman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A taƙaice dai ƙawancen na Burkina Faso, Mali da Nijar ya kawo ƙarshen aikin G5 Sahel a cewar masana. Shi kuwa shugaban gwamnatin Mali Assimi Goita ya bayyana cewa wannan sabon ƙawancen Sahel da suka kafa zai shimfiɗa tsarin tsaro na bai ɗaya don taimakon juna tsakanin ƙasashen uku. Seidik Abba, ɗan jarida wanda ya ƙware a yankin na Sahel, ya faɗa wa DW cewa sabon ƙawancen na nufin mutuwar rundunar G5 Sahel. Shi ma Muturu Mumini Muktar, babban darekta a ƙungiyar yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka, ya yarda cewa ɓallewar Nijar, Mali da Burkina Faso hakan abu ne da aka jima ana tsammanin faruwarsa.
In all these three countries, there's a strong anti-French sentiment.
A dukkan ƙasashen uku sun kasance ana samun matuƙar adawa da Faransa, kuma wannan ya jima ana faɗaɗa ƙiyayyar. A yanzu muna ganin tasirin hakan, irin wannan mataki da aka ɗauka na korar rundunar J5 Sahel a yankin, da kuma yadda aka yi watsi da sojojin Faransa da ma ƙoƙarin ganin an kori Faransa a yankin.
And also French operations and French efforts out of the space.
A yanzu haka dai ƙasashen Murtaniya da Chad kaɗai suka saura a cikin ƙungiyar ta G5 Sahel, kuma ƙasashe ne dama da ba su da wani tasiri a rikicin ta'addanci wanda aka kafa rundunar domin sa, don haka ma a cewar masanin zai yi wuya G5 Sahel ta yi aiki.
I don't see how much G5 Sahel forces
Ban ga yadda G5 Sahel zai yi aiki ba a cikin irin wannan yanayi, don haka daga ƙarshe dai za mu ga an yi watsi da aikinsu wajen yaƙi da matsaloli a yankin.
in terms of dealing with the threat in these spaces.
Sai dai fa waɗannan sojoji da ke mulki a Nijar, Burkina Faso da Mali suna matuƙar buƙatar ɗaukar matakai in har suna son a ɗauki wannan ƙawancen nasu da muhimmanci, domin kawo yanzu juyin mulkin da suka yi bai samar da tsaro a yankin ba. Ko da shike masani Muturu Mumuni Muktar ya ce wani daga cikin ƙarin abin da ya sa matsalolin tsaro suka dagule a yankin har da barazanar da ƙungiyar ECOWAS ke yi wa ƙasashen.
Well, at the moment, the entire space is
A yanzu ɗaukacin yankin ya ɗauki ɗumi dangane da ta'addanci da kuma sauran matsalolin tsaro, musamman ma in ka duba irin babbar barazana da suke fuskanta daga ɓangaren ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙasashe. Don haka akwai ma'ana wajen kafa wannan ƙawancin domin yin gargaɗi.
own regime and as deterrence for them to form this kind of alliance.
Ministan harkokin wajen Mali ya bayyana cewa ƙawancen da suka kafa na Sahel zai haɗa da sojoji da kuma masanan tattalin arziki da siyasa. Zuwa yanzu dai aƙalla mutane kusan miliyan 5 rikicin ta'addanci ya tarwatsa a yankin na Sahel, bisa ƙiyasin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi.
To madalla, gaida Usman Shehu Usman da wannan rahoto. Har yanzu dai dangane da wannan batu, shin sabon kawancen ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar zai wanzar da zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki a yankin? Shin hakan zai karya lagon ƙungiyar G5 Sahel da ke samun tallafin Faransa? Ya makomar tattalin arzikin ƙasashen uku da kuma batun faɗaɗa ƙungiyar zuwa mataki na gaba? Daga nan Bon na tambayi Isufu Bubakar Kada Magaji, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi yankin Sahel har ma da tattalin arziki, don jin ƙarin bayani.
To, ka san shi wannan kawance na tsaro wanda Mali, Niger, Burkina sun ka kafa abu ne wanda muka yi ta kira cikin rubuce-rubucen da muke muna cewa ya kamata a yi shi. To, Allah ya sa kuma ya sa muna da rai an yi shi. Dan ka diba ka ga wajen tsaron ƙasa na ƙasashen ga duka uku wanda na zana ya gurɓace saboda babu haɗin kai. Kaga Ita Mali ta samu ta kuto daga horon shi, Burkina ta kama mata. To tuna da mutanenmu wancan milki na horar hula, inda duk sojojinmu dai suka so a yi yarjejeniya tsakaninmu da waɗancan, horon shi ka shiga tsaka tana tare ka nuki. To Allah ya taimaka, yanzu dai ina jin wannan yarjejeniyar da suka yi za ta sa a samu kama sauƙi ga rashin tashin hankali da ke cikin ƙasashen na namu. Wajen tattalin arzikin ƙasa za a samu amfani. Menene amfanin shi? Kaga ƙasashen nan na Liptako Gurma ake ce musu. Ƙasashe ne masu duk suna da arziki na zinariya. Kaga akwai uranium, akwai lithium, babu irin arzikin dai da ƙasa wanga na ƙasa wanda wannan ƙasashen ba a samu a cikinsu. Faranshi ita ce ke ba da haɗin kai ga 'yan ta'adda, 'yan tawaye da 'yan sarika nuki suna musu ɓanna. An ka samu an hukuro sun hukumo na wajenmu. Kaga nan da suka komo hankalin ƙasa bai kwanta ba.
Shin hakan kenan zai tada komadar tattalin arzikin ƙasashen guda uku?
To lallai ga gani na arzikin ƙasa, saboda me yasa arzikin ƙasa zai bunƙasa? Saboda kaga ƙasashen nan uku duka arziki gare su can cikin ƙasa. In suka game kansu suka haɗa kansu, arzikin nan na ƙasa, ƙasar da suke so suke sai dama, kuma da farashi mai amfani na duniya wadda aka sai da kayan arziki na kowace ƙasa za su saida. In kuma suka saida za a yi amfani. Kuma ni ga nau nazari wannan zarjejeniyar da aka yi, mu ba mu fatan ta tsaya kawai ga tsaro. Muna fatan kamar a ƙangaro ƙungiya wadda za mu kafa kuɗinmu tsakanin waɗannan ƙasashe uku, su ƙanƙaro kuɗinsu. Dan dai na tabbata ba su kaɗai ba za su tsaya yanzu, tahiya ta tahiya sauran ƙasashen suka ga albarka ga wannan tsari, da kaɗan kaɗan za su ɓalle daga sai da yawo da imuwa su komo nan.
To ya kake kallon kamar makomar ƙungiyar G5 Sahel?
To ka san shi G5 in Sahel deja ita Mali ta hita ko? Shi sai G5 Sahel ke inda kamar mu ƙasashen mu ne sun ka nazari sun kawo. Turawa ne sun kawo shi, duk gudunmuwan ma da aka bada horon shi ta soki. Ina tuni wani lokaci na taba sun taɓa gayyata ta ni ba da wata conference bisa harkar G5 Sahel inda ni ɗan soke su. Sai ni samu wani cikin su, wani ɗan ƙasan Mali mai kishin ƙasa, ya kwatanta mini ya ce maganar da ni cikin wannan huɗu ba tana da ma'ana, saboda shi shaida ne horon shi ƙasashen Larabawa in sun bado taimako sai sun bi ta horon shi, in suka bi sai ta danne kuɗin ba ta sako. In kuma kayan hoɗa ne Larabawa suka bada na ƙwarai, horon shi sai ta riƙe su ta turo waɗanda ba su riƙe. Shi wannan G5 Sahel kin ina ga ya ma mutu.
Waɗannan ƙasashe guda uku za su iya zamewa ECOWAS kenan sai da yawo barazana?
Barazana ko ta kirki za a yi, dan saboda za su gwada ma mutane alheri cikin wagga hituwar da suka yi. Tun da wagga hituwar da suka yi, ƙasashe uku ne masu arziki.
Isufu Bubakar Kada Magaji kenan mai sharhi kan al'amuran da suka shafi yankin Sahel har ma da batun tattalin arziki, kuma wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu. To a jamhuriyar Nijar fiye da wata guda kenan da al'umman Nijar ɗin suke fama da matsalar rashin wutar lantarki biyo bayan rufe iyakokin ƙasar. Wannan ya zama sanadiyar durƙushewar sana'o'i da dama da ma ma'aikatu saboda rashin masu hannu da shuni da suka saba taimaka wasu daga cikin kamfanonin domin su tsaya da kafafunsu. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu daga Gaya Ramatu Isa Wanke ta haɗa mana.
Wasu ma'aikatu kamar misali rediyoyika na fuskantar matsala na rashin samun kuɗaɗen shiga, wannan kuma tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar sun kai. Wannan lamarin ya kai ga ɗaukan wasu matakai daga shugabannin gidajen rediyoyukan. Zadabawa, shugaban gidan rediyon Dallol FM, ya ce tun kafin juyin mulkin ya zo rediyoyika suka fara fuskantar matsala.
Kun san in shekara ta yi kusan mutuwa, waɗanda ga tallafa ma waɗansu gidajen rediyo ko gidan talabijin ga rage ayyukan su suka yi, don suna raskwana kuɗin aikin da sun kai na shekara. Don ka sai kuma gawa ga matsalar ta zo ta juyin milki da aka sa takunkumi ga ƙasar Nijar. To takunkumi nan lalle ya shahi kuma gidajen radiyuka, don inda suka samu yan kuɗin su shigo ya ruhi ga kufur na wuta, sai kaɗan kaɗan ne aka samu wuta, wannan kuma ya kawo matsala.
A Nijar, rediyoyika da dama ne suka tsaida aikin ma'aikatansu domin babu kuɗin biyan su, a yayin da wasu suka rage lokacin aikin, in ji Zadabawa.
Mu wajen mu matakin da muka ɗauka, lalle ba mu rage ma'aikata ba, amma mun haɗa musu cikin halin da ake ciki. Wanda ya shina iya zakwa shi ba da kanshi dan aikin gidan radiyo ya ta yi yadda ya kamata shi zo. Waɗansu sun rage ma'aikata, waɗansu sun rage lokacin aiki, kamar waɗanda ga yi da saye da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 12 na dare, waɗansu Sun rage lokaci, waɗansu sun rage albashin ma'aikata. To lalle cikin matsalolin da muke kenan yanzu. Aka ce hura a shata yadda an ka dama. Don haka nan muka nan muna shanta yadda aka dama.
A share ɗaya, wasu masana'antu na fama da matsalar rashin wutar lantarki wanda ya kai wasunsu da rufe masana'antun, to saboda babu hali na saka mai domin inji ya yi aiki. Zainab, wata matashiya mai sana'ar ɗinki, ta ce.
Yanzu saboda rashin wutan nan sai da mun ka rihe ma, tunda in an maido su ma, kafin ki ce ki buɗe ma an ɗauke, ko ki zo kina sakan aiki a ɗauke su. Yanzu wanda ya san zai iya zai zo, wanda ya san bai iya kuma ya yi zaman shi, saboda ɗinkin bai yiwuwa in babu wuta, mai yayi tsada. Telan ma wanga sample ɗin aikin shi bai da daɗi, mutum bai sauri bisa shi, sai ka ini complete biyu kaɗai zaka samu.
Daga nasa ɓangare, Abubakar ya ce duk da ba su rufe masana'antarsu ba, aikinsu na tafiyar hawainiya.
Saboda in baka guro kenan dole ne kamata an baka group kuma kana da karamar telar da ake taka da kawai, sai dai ka yi yin aiki a samanta kafin lokacin da za a maido wuta. In ya so kuma sai ka hau wata ka ci gaba da kuma ba maido ba, dole dai zaka jira ta tunda baka group kuma baka da mashin wutar ko da ake taka taka.
Waɗannan matsalolin dai sun jawo wa matasa da dama rasa aikinsu, sai dai a cewar shugaban matasa Abdurrahman Amadu, yanzu ya kamata matasa su ƙara zage dantse ta hanyar yin haƙuri da duk wasu matsalolin da suke fuskanta.
Tunda ke ga dai yanzu rihin gada an kai na hanyoyi ba na banza na ba. Kun ga nan mu nan ga muna iyaka da kasa guda biyu, wadda nan na haka gehe Najeriya da na haka Benin. Kuma ƙasashen nan guda biyu duka mun gane su cikin tahiya, sun nuna muna da wallahi fi sibillahi su suna iya kawo mana yaki. Akwai wanda ke bi bisa kan ruwa suna shigowa garin da kuma mu matasa muke ɗauko su da 'yan kabu kabu. To ina kira gare su mu hankali.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.